Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Nasiha ce zuwa gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ku 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mazanku da matanku da jikoki, da ma almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da ma wanda suke masoyan shi ne, masu bai sani a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ina aika muku wagga shawara da nasiha zuwa gare ku gaba ɗaya, cewa tsakaninmu da ku mu ahlus sunna bambancin fa bambanci ne na aƙida. Da za ku bar wannan abu da kuke yi na roƙon wasu shehunnai da roƙon wani Allah, ba mu da bambanci da ku, domin gaba ɗaya asalinmu ɗaya ne, asali ne na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don Allah ina son ku zuriyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi gaba ɗayanku ku biɗi BBC ko America waɗanda suka yi hira da mahaifinku Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Alhamdulillah yana raye, Allah ya bashi lafiya. Lokacin da aka kai mashi hari a Kaduna na bam, har wasu daga cikin waɗanda suke tare da shi suka samu rauni, motarsa jini ya fantsama a Kaduna. An yi hira da shi, na saurari hira ko BBC ko America na manta. Suka tambaye suka ce, Allah gata malam, kana ganin ko suwa ake zargi da wannan aiki, ko dai 'yan izala ne abokan adawaka? Tambaya ce min kabili zalika, na mace tambayar kalma da kalma. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce a'a, ina, ya ce ai adawa da ke tsakanin 'yan izala bata kai haka ba. Ya ce ai adawa da ke tsakanin 'yan izala ai cacan baki ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana raye, gare shi da harshen sa ya faɗi wannan magana cewa abin da ke tsakanin 'yan izala da Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine cacan baki. Maganganun da yake cewa 'yan izala makiya annabi ne kaza kaza, duka matsayi ne na raddi, mukami ne daga cikin mukaman raddi kawai, amma shi ya san cacan baki ce, saboda muna da haɗuwa da su da yawa a wurare daban-daban. Matsala shine magana batun kiran wani Allah shine muka ce ba masu, kuma Annabi Muhammadu ya hana. To mutumin da ya yarda cewa tsakanin da ahlus sunna masu kira kan suna tsantsa cacan baki ne kawai, ta ya za a yi ‘'ya'yansa da zuriyarsa su nuna ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama ƙiyayya batatta? Ƙiyayya ita ce masussuka ɗan Kala Kato. Taron da aka yi a Kaduna ya ruɗar da shi, ya firkitar da shi, ya rutsa su, ya ruɗa su, ya yamutsa su, sun firgita. Shine sai musu suka ga yadda na ji, sai ya yi gudu ya je ya samu Sheikh Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Bauchi, ya same shi neman haɗin kai, neman kaza, neman kaza, neman kaza. Kuma abin mamaki, Sheikh Ibrahim ya karɓe shi har suka yi hoto suka watsa. Wanda masussukan nan ya kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya kafirta shi Sheikh Ibrahim ɗan Ɗahiru Bauchi, sai dai idan ba ya tare da babansa. Bari mu ji a ina ne masu suka kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Bari mu ji, bari mu ji, bari mu ji.
Ko da kamar Kirista ya kiristanci shi, ko kuma ka kira shi da Qur'ani, saboda shi ne littafin Allah. Domin kana canza shi daga wannan kiristanci, in ka kai shi Bukhari da Muslim, kawai canja ma shi mai kujera ka canza masa, amma mota ɗaya ce. In tabbatar maka, sai mota ɗaya ce kawai, kujera ce aka ce ga wannan kujera ka koma wannan. Kamar mutum ne kawai ya baka ₦1,000, sai ka bashi 500 guda biyu. Wace karuwa ka samu ciki? Ya wuce ₦1,000. Saboda haka.
Kun ji wannan? Bari mu sake mai muku.
Ko dai kamar Kirista ya kiristancin shi, ko kuma ka kira shi da Qur'ani, saboda shi ne littafin Allah. Domin kana canza shi daga wannan Kiristanci, in ka kai shi Bukhari da Muslim, kawai canja ownership ne, kujera ka canza masa, amma mota ɗaya ce. In tabbatar maka, sai mota ɗaya ce kawai, kujera ce aka ce a wannan kujera ka koma wannan. Kamar mutum ne kawai ya baka ₦1,000, sai ka bashi 500 500 guda biyu. Wace karuwa ka samu ciki? Ya wuce ₦1,000. Saboda haka
Kun ji wannan? Ba ku ji ba ko? Za ku ji yanzu.
Ko dai kamar Kirista ya kiristanci shi, ko kuma ka kira shi da Qur'ani, saboda shi ne littafin Allah. Domin kana canza shi daga wannan Kiristanci, in ka kai shi Bukhari da Muslim, kawai canja ownership ne, kujera ka canza masa, amma mota ɗaya ce. In tabbatar maka, sai mota ɗaya ce kawai, kujera ce aka ce a wannan kujera ka koma wannan. Kamar mutum ne kawai ya baka ₦1,000, sai ka bashi 500 500 guda biyu. Wace karuwa ka samu ciki? Ya wuce ₦1,000. Saboda haka
Yanzu kun ji abin da ya faɗa ko? Eh? Eh? Kun ji abin da ya faɗa? Ko kai ba ji abin da ya faɗa ba? Ko baka ji ba? To, abin da ya faɗa shine, idan za ka kira Kirista zuwa ga Musulunci, to ka kira shi zuwa ga Alƙur'ani zalla. Abin da ya faɗa, idan za ka kira Kirista ya musulunta, to ka kira shi zuwa ga Alƙur'ani zalla. Idan ainihin in ba haka ba, idan ka kira shi zuwa ga Buhari da Muslim, to yanzu kawai ka canza mashi, canjin ownership ne kawai kai mashi canjin ownership. Kamar mota ce, ya fita wannan ya koma wannan, ko kawai kujera ce, ya shiga ya fita wannan, ya tashi daga wannan ya koma wannan. Ya ce kamar ka ba mutum, kamar mutum ne ka miƙa ka ba shi canjin 1,000 ko ka ba shi 1,000, ya baka 500 500 guda biyu. Ya ce 1,000 ɗin ta ƙaru ne ko ba ta ƙaru? Tana da take ko? Ina fata gane ko? Yawwa, idan Kirista ya musulunta amma aka ɗora shi akan Qur'ani da hadisi, ba Qur'ani zalla ba, to har yanzu Kirista yana nan a matsayin shi na Kiristanci. Kun gane magana? In dai haka kai shi akan Bukhari da Muslim, to yana nan akan Kiristan shi, sai dai Qur'ani zalla. Jama'a, na fata an gane ko? Kun gane? Ina ne Ɗahiru Bauchi shigo cikin kafircin da masussuka ya game al'ummar musulmi a kansu? Ta ina Ɗahiru Bauchi shigo? Saboda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yarda da Buhari da Muslim kuma ya karantar da su. Bal rayuwarsa ma ta ƙare akan karantar littafai guda biyu, Muwatta ta Imam Malik da Tajul Jami' lil Usul. Muwatta da Tajul Jami'. Tajul Jami' littafi ne wanda bai ma ko da isnadi, an ne an share isnadan, amma haka Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rayu na karantawa. To mutumin da ya zo ya ce duk wanda ya yarda da hadisin manzon Allah, da shi da Kirista 100% suke, kamar canjin ₦1,000 ne da ₦1,000 amma a 500 500, kamar tashi kan wannan kujera ne koma kan wannan kujera. Dan Allah, yanzu zuriyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna da hankali a jikinsu su gayyaci wannan mutum su rungume shi? Gashi kuma daga cikin zuriyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi din shine ya zo ya yi lacca ta musamman don tsoratar da al'umma akan wannan mutumin. Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi shi ya yi lacca a Kaduna, ya tsoratar da al'umma akan ɗan gungu da aƙidar ɗan gungu, akan masussuka da aƙidar masussuka. Amma kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, abin Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ya zo ya rungumi wancan mummunan mutumi da zai zo ya kashe gidansu. To muna kira ga gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, gidanku ya kama da wuta. Idan kuka yi wasa, to sai Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ya kashe gidanku. Kuma wallahi in kuka yarda, duk da ya kai ga wani mukami ya riƙa, haka zai kasa wannan gadon naku na gida a kasuwa, har ɗan daudu sai ya saya. Mi a alaka tsakanin gidan Dahiru Bauchi da ainihin 'yan Kala Kato? Mahaifinku ya gama rayuwarsa yana karantar da Tajul Jami'ul Usul da Muwaɗɗa Maliki, saboda imani da cewa hadisin Annabi Muhammadu hadisi ne. Wani irin kwaɗayi ne Malam Ibrahim yake da shi hakan ga? Saboda haka mu a tsakaninmu da ku, wa'azi da nasiha, ku gyara kayanku, ku gyara kayanku. Amma ku ɗan gida ne, ku ma kun san mu ƴan gida ne. Ai babanku ya ce tsakanin rigima da ke tsakaninmu da ku, wanda shi ne ya assasa ma zage-zage, miyagun zage-zage akan Ahlus Sunna, shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya assasa wa'annan miyagun zage-zage, shi ya fara tsinuwa da cewa makiya Annabi waye waye. Duk wani ɗan ɗariƙa a ƙasar nan da yake irin wannan miyagun zage-zage akan Ahlus Sunna, Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya assasa su. Ya kamata ma tun kafin ya rasu ya nemi gafara Ahlus Sunna, kuma ya gyara wannan miyagun kalmomi da ya riga ya laƙana ma su Abul Fatahi, suna nan suna ta yi. Shi ya asasa su saboda rikici tsakanin shi da ainihin Sheikh Usman, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Saboda haka jama'a, gidan Ɗahiru Bauchi, hattara da Malam Ibrahim. Babanku ma'abuci hadisi ne, ya karanta Tajul Jami'ul Usul da Muwaɗɗa Maliki. Ba wata alaƙa tsakaninku da ɗan Kala Ƙato, sai dai idan akwai mummunan gaba a tsakanin ku ƴaƴan Ɗahiru Bauchi. Idan kuna da gaba da junanku, ba ku ƙamnar junanku, ba ku san ɗaya daga cikin ku wani ya sama ya ƙaru, to wani zai iya za ya gayyato mutumin da gaba ɗaya ya gama kahirta duk al'ummar musulmi gaba ɗaya. Dan wannan ba irin saɓani ba ne tsakaninmu da ku, an saɓani tsakanin al'ummar musulmi da su ɗan gungu da su masussuka. Sam saɓanin ba haka yake ba. Munan saɓani ne na cikin gida. Ku daina shirke-shirke, ku daina miyagun bidiyoyi da kahirci. Mu abin da muka ce kenan, kuma muna da dalilanmu. In kun yarda a yi zama mu gaya maku kurakurin da ke cikin littattafanku da aka rubuta, ba wai ma abin da kuke faɗa ba, mu gaya maku su ku gyara in kuna son ku gyara. Amma matsala tsakaninmu da ɗan gungu, shi sai ya shigo musulunci ne tukuna ma. Matsala tsakaninmu da ainihin musulunci, shi musulunci muke nema ya shigo tukuna, ya yadda ma da musuluncin tukun, kamar yadda bai yadda da musuluncin kowa ba sai shi. Wallahi mu ma bai yarda da musulunci shi ba. Yadda ya ɗauki kowa, duk wani wanda ya yarda da Buhari da Muslim hukuncinsa ɗaya da Kirista, to mu mun yarda shi ma ƙara Kirista da shi, mu ƙara Kirista da shi yawa, domin shi Kirista yana da wani abu da yake dogara da shi na bai yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi ma bai yi imani da Annabi, shi ya shigo cikin gida yana barna ne. Barnar da ɗan gungu yake yi da ainihin musu suka ta yi barnar da Kirista yake yi a cikin sha'anin addinin musulunci ta yi, saboda shi a cikin gida yake, shi ko Kirista a waje yake, neman muke ya shigo. To shi ma ɗan gungu yanzu huwa kharijun al islami, da shi da ainihin musuka ba waje musulunci suke, amma sun shigo suna munafici ne. A ce idan ka yarda Buhari da Musulun hukuncin ka ɗaya da Kirista, kujerar ku ɗaya, kamar ₦1000 ne ba canji da ₦500,000 biyar. Wannan shine sako zuwa ga ƴaƴan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine.